Na yi karatu a garin Kano, na girma a garin Kano duka. Ni dai gaskiya tun da na girma ina son irin harkar abubuwan entertainment, saboda lokacin ina school, ina secondary school, idan ana yin kamar cultural day haka a school, muna yin Hausa club. To a lokacin ma irin ni ce leader a cikin club ɗin tun a school. To tun daga lokacin dai na fara developing interest akan abubuwan da suka danganci entertainment. To kuma bayan na girma kuma sosai sosai, na fara tunanin ina so na yi, sai muka haɗu da wani, sannan na samu na shiga na fara. Wanda suka min hanyar shiga masana'antar sun kai mutum guda uku. First, akwai wanda ya je gidanmu ya fara tambaya. Second, akwai wanda ya fara haɗa ni da mutane, sai kuma Yakubu Muhammad shi ya fara sani a fim. Na fi son fitowa abin tausayi mostly, saboda mutane suna yawan cewa ina da emotional face. To na fi so in fito a natsatsiya, abin tausayi, wanda dai aka zalunta haka. Eh, ina da ubangidan Yakubu Muhammad da kuma Sani Danja, su ne iyayen gidana a Kano. Na fi son fina-finai. Na yi manyan fina-finai, akwai a Kannywood industry, akwai Naja'atu, akwai Aisha, akwai Sarki Goma Zamani Goma da dai sauransu, suna da yawa. Umar M Sharif kawai ana cewa muna soyayya ne, amma ni ba saurayi na ba ne ba, kawai dai muna da fahimtar juna da shakuwa sosai, shine kawai.